بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه أهل التقى والصفا، وعلى كل من صفى قلبه فصفى وسلك طريق المصطفى ورمى الدنيا خلف القفا وأذاق الهوى طعم الجفا. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da warhaka da fatar alkhairi a Darul Qur'anil Karim. Ga Sheikh Habib na Maulana Malam Junaid ya kawo mana ziyara a Darul Qur'an, fa ahlan bihi wa sahlan. Wasu 'yan shekaru da suka wuce, ni da Dr. Sheikh Saleh muna magana, sai yana mun lokacin saha a Najeriya izdahamat lilghaya a wajen karatu da rudud mudadda dai haka. Sai muna magana da shi, sai ce mun akwai wani malami matashi da ake kira Malam Junaid, kana binsa? Na ce wallahi ban san sa ba. Sai ce ai ka ringa binsa. To tazkiya ɗin malam sai ya sa mun shauƙin Sheikh Junaid. Wal udhnu ta'shiqu qabla al-aini ahyanan. Da na bi malam a wasa'il tawasul, sai na same sa bal huwa akthar mimma zakkahu Sheikh. Allah Ubangiji ya ƙara masa fasaha, ya ƙara masa ilimi, ya ƙara ƙurbi. Malam ya kawo mana ziyara yau saboda alfarma na Darul Qur'an da zumunci. Muka nemi malam ya ɗan tofa mana wani abu, duk da mun san lokacinsa muƙayyad lil ghaya, amma muka nemi malam ya ɗan ce mana wani abu ko kaɗan ne. Saboda haka ba za mu ɓata lokaci ba, fal ya tafaddal mashkuran, akramakumullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. عفوا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. Da farko ina jin rauni tun daga ƙasan zuciyana, saboda wajen da na tsinci kaina, ƙasan ma kanta, da kuma waɗanda Allah Ubangiji ya saka suka zama manya-manyan malamai, wanda wasu wannan ne farkon haɗuwanmu, wasu kuma Allah Ubangiji ya sa da akwai soyayya da alaƙa mai zurfi, musamman shi malaminmu Dokta Muhammad Salih Ƙaura, shi kuma Sheikh, a yau ne Allah Ubangiji ya sa muka fara haɗuwa da Sheikh. Amma tun da muka haɗu sai na ji zuciyana ya samu natsuwa, kaman an daɗe da shekaru da yawa, saboda abin da fiska yake ba da labari na abin da zuciya yake ɓoye da shi na alkhairi da kuma soyayya cikin Allah. Wanda zai zo kaman wannan wajen da wannan ƙasan a ce ya yi magana, to an ɗaura mishi wani himl mai nauyi wanda shi da kansa ya kamata ya jiyar da kansa cewa shi da'if wa ajis, a ce a gaban malamai, daktoci wanda suka sha ilimi daga mamba'in ilimi Al-Azhar Sharif, wanda suka sha Nil, suka yabi jikinsu da suka ma zamantowa gaba ɗaya su shiyukh ne misriyun, alhamdulillah. Ina yawan, idan dan shigo Misra ko da yaushe ina tuna wani baiti na Hafiz Ibrahim. Akwai wata muganniya Ummu Kulsum ta rera baitin, ina yawan sauraro, cewa qafal khalqu yanzuruna jami'an kaifa abni qawaid al-majdi wahdi wa bunatul ahrami fi salif ad-dahri ka kauni al-malama inda tahaddi ana tajul ala'i fi mafraqi shirki wa durratuhu qala'idu itqi ana in qaddara al-ilahu mamati la tara ash-sharqa yarfa'u ar-ra'sa ba'di. To kamar idan aka yi maganan Masar, aka yi maganan wanda suka yi karatu a Jami'atul Azhar, aka yi maganan wanda suka yi zauna da waɗannan malaman da in babu su a duniya kamar su ne ruhin ilimi, duk sauran wazaje gangan jiki ne. To Allah ya sharrafa ni, yana daga cikin abin da nake gode ma Allah. Allah Ubangiji ya sa muna tare da mutanen Allah, mutanen kirki, wanda saninmu da suka yi ma alfarma ne. Ranar alkiyama muna tawassuli da kowannen sanayyan da sabon Allah ya sa ya zamanto mana izina da kuma shafa'a a gun Sayyidina Rasulullahi. To alal haƙiƙa a nan in maganan ɓangaren nan ba amawa ba ne, balle na yi wa'azi, ni wa'azi na iya. Wa'azin ma irin na masu tatata. Wa'azin ma ba irin na shehu ne ba, irin na dai masu wa'azi ma'amawa a kira su zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da gwargwadon abin da muke ji daga gurin waɗannan malaman. To, kaga nan malamai ne, bana da lafazin da zan iya in ja aya ko in ja hadisi, harce na ba zai iya ba. Sai in tuntuɓe ma saboda na san a gurin da nake. To kawai tajdid nake so na mana na abin da muka sani. Abin da kowa ya ɗauko himil ɗinsa a kafaɗunsa na amanan Allah, na khilafa da Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wannan khilafan ta shafi duk wani wanda Allah Ubangiji ya kawo shi cikin wannan duniya daga zuri'an Adam alaihi salam. Kuma wannan khilafan mutum ya yi alkawari da Allah, ya ɗauki amana akan zai isar, ya cika, ya yi abin da aka umarce shi. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha. Allah ya kawo amanan nan da Allah ya ɗaura ma ‘ya'yan annabi Adam da sama da ƙasa da duwatsu duk ba su iya ɗauka ba, suka gaza saboda girman ɗaukan amana, alkawari tsakaninka da Allah. Wa hamala hal insan, mutum ne ya ɗauka, innahu kana zaluman jahula. To wannan amana ɗin, wannan himl ɗin da mutum ya ɗauko alkawari tun daga alamu zarri har ya zo wannan alam ɗin da ake so ya yi ta haƙiƙin ubudiyansa wajen cika abin da Allah Ubangiji ya nemi ya yi, sai kuma ɗan adam ya zamo gaje. Amartana fatarakna wa nahaitana fartakabna. Abin da Allah ya ce mu yi da yawa mun gaza, abin da Allah ya hana mu da yawa kuma mun aikata. Wannan amana yana da ab'ad masu faɗi, ba iya kawai ka ce ka yi imani ba. Laisal imanu fahams. Ba iya kawai ka haddace Ƙur'ani ba. Ba iya ka je ka yi ilimi ba ne kai ɗayanka ka zama malami. Ba iya ka shiga ɗaki ka shiga halwa ka yi ta wuridi ba ne. Abin yana da faɗi. Mu ɗauki shugaban halitta Annabi Muhammad, wanda shine cikakken mutum wanda ya cika bai tauyaye komai cikin abin da Allah Ubangiji ya nema daga gurinsa ba. Da mu ga madrasa ce, jami'a ce, inda ta tattaro dukkanin abin da ya shafi juya wannan duniyan cikin umarnin Allah da kuma ma lahiran ita kanta cikin aqdar da Ubangiji ya yi ma kowa a can.
Annabi shi kaɗai yake juya, ba iya wa'azi aka yi ba. Komai an yi. A nan ne masana in suka zo suna maganar manzon Allah kawai sai su ja baki su shiru su ce kai, iyakan girma ya ƙare. Kai ne annabin Allah mai isar da saƙon Allah, wanda Allah yake maka wahayi, ya zaɓe ka da ya yi magana da kai, ya turo maka da Jibril, ya isar da manufansa cikin halittunsa ta kai. Kai ne mai kula da idaratu shu'un na al'umman da ba a taɓa turo musu annabi ba, ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba. Ba ma wai kuma iya wannan al'umma ba, duk duniya yanzu kai da ka faɗa musu yanda za su ci abinci, yanda za su sha ruwa, yanda za su yi bacci, yanda za su yi aure, yanda za su zauna, yanda za su tsaya, yanda za su yi kasuwa. Komai sai aka ce wannan bawan Allah shi kaɗai ne wanda zai sharra'a ya faɗi yanda ɗan adam zai rayu. To a nan kawai sai ka ce fa subhana man Abdul ladaihi Bashir. Wannan bawan da Allah ya kimtsa masa ya zamanto shine insanu ainil kamal, wanda daga gurinsa da ana karɓan komai. To ya ai shiru a nan. Kuma sai ya cika, bai tauye ba, yanda Allah yake so haka yayi. To idan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ga maham ɗinsa, ba iya maham ne na a masa wahayi ya isar ba. A'a, idan an je gurin yaƙi shine kwamandan yaƙi, shine ko da ba a ce kwamanda ba a gun yaƙi yana naɗa kwamandodi, amma dai in an je gurin yaƙi yana gaba, wanda ya fi hatsari da ka je ka tarar da manzon Allah. Sayyidina Abubakar ya ce in yaƙi yayi yaƙi gurin sa nake dawowa mafaki. Ba yana zaunawa a gida ne ce to ina jarumai suke, ina sojoji, ko ku je fagen fama, ni kuma ni ne annabi abin da aka sauka. A'a, da shi ake zuwa gun yaƙi. Da shi ake yin duk wani motsi kuma daga gunsa ake ɗauka. Saboda haka kai ɗan adam da ka zamo khalifan Allah, abubuwa da yawa in kana son ka hau wannan kilafancin ka aikata abin da Allah ke so, to abubuwa da yawa ne a kanka. Suna buƙatan guzuri daga ɓangarori mabambanta. Amma duk abin da muka samu daga mishkatun nubuwa, daga wahayin da aka yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ishi mutum hasken da zai haska hanyarsa ya gane duk wasu abubuwa na abin da ya shafi addini da rayuwa. Dama da addini da rayuwa a tare suke, la yatajazzabu ahadun anil akhar. Ba wai addini daban ne rayuwa daban ba, da rayuwa da addini duk ɗaya ne. Mai addini, addininsa ya zo mishi da bayanin rayuwa, rayuwa ma duka a cikin addini yake, dukka gaba ɗaya. Saboda haka wannan al'ummar namu da take gurfani akan gwiwoyinta, take kuka, kukan mutuwa ma za a ce, magagi, kowa yana da aikin da zai iya yi, kuma kowa mas'ul ne akan wannan aikin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda damuwan mutane bai dame shi ba, ba ya tare da mu. Mafi alkhairin mutane shine wanda yake amfanar da mutane. To wannan al'ummar da ta zamanto khawiyatun kusan haka, tana durkushe akan gwiwoyinta, ga matsaloli na rashin ilimi, ga matsaloli na rashin na talauci, ga matsaloli na rashin wayewa, ga matsaloli na makiya waɗanda suke dasa baraguzan manufofi cikin al'umma don su tarwatsa manufan. Yaya za a yi a ceto al'umma? Ya za a yi a taimaka ma al'umma? Yaya za a yi manzon Allah ya yi farin ciki? Saboda duk abin da ya shafi wannan al'umma Annabi Muhammadu kai tsaye al'amarin yake zuwa gun shi, ko mai daɗi ko mara daɗi. To liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu. Kowa ya yi iya ƙoƙarin shi. Muna da musamman mu 'yan Najeriya, kukan da kuke nan alhamdulillah, a duk wanda ya zo ya ga yadda kuke rayuwa zai so ina ma to kuma ma ya tawassalu ila Allah, yana tawassuli yana raja'i a gun Allah, ina ma a ce Allah Ubangiji ya karɓi wannan aiki. Saboda shi aiki karɓansa daban, yinsa daban. Na yi aiki daban, an karɓa daban. Ka iya ganin an yi aiki ma ga aikin ya yi farin jini a gun mutane, mutane suna istiqbal, suna karɓan abin, amma Allah bai karɓa ba, baya so. To dai ya zamanto mutum yana jin yayi na sadaukar da kaina a cikin ayyukan da na yi, ina ma Allah. Idan Allah ya karɓi aiki to shikenan. Yanzu kaman Maulana Sharif da shehi na Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, kai in ka kalli aikinsu ka san alama ne na aikin da Allah ya karɓa. Me yasa? Yanzu duk yanda idan ka zo za ka ga gidan Maulana Sharif, Larabawan Saudiya, Larabawan Khalij ɗin nan, ko ina da ka ga muridai nan ɗaliban ilimi. Sudan in ka je kawai ɗaliban ilimi, in ka tafi Maiduguri, in ka tafi Chadi, in ka tafi na ko ina. Yaushe aka yi wannan aikin? Allah ne ya karɓa. Kuma babban abin da yake fara ba da daman Allah Ubangiji ya karɓa aikin shi ne kyautata niyya lokacin aikin. Duk da akwai ru'unat, akwai irin abubuwa na rai hakan nan da sauransu, amma kuma Allah in ya dubi niyyan ka. Jiya muna tafiya da Maulana Dokta, sai muke tattauna wani batu, sai aka kawo maganan karɓan aiki da kuma ƙarshe. Sai malam yake ce ai da yawa ma mutane suna fassara hadisin inna ahdakum la ya'mala bi amali ahli aljannati hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa zara. Yace ai mutane suna fassara galat ma wannan hadisin, suna ce ai mutum zai yi kaman saban Allah ne, yayi abin da ya ga dama, daga ƙarshe kawai a mayar da shi dan aljanna. Yace a'a, abin da hadisin yake nufi, mutum ne yake aikata laifi amma a zuciyarsa yana jin tahassur, amma a zuciyarsa yana jin cewa shi mai laifi ne. Ko kuma mutum ne yake aikata wani sabo amma yana da kyakkyawan niyya, daga ƙarshe sai Allah Ubangiji ya masa cikawa da wannan kyakkyawan niyyar nashi. Ba wai kawai mutum ya san yana aikata laifi, ya yi tamadi cikin laifin, ya zama musirrun akan wannan laifin, sannan kuma daga ƙarshe kawai Allah Ubangiji ya ɗauko shi. Allah yana da ikon ya yi haka, amma kuma sunnan Allah Ubangiji niyya shine yake sa ƙarshen mutum, sakamakon mutum, aikin mutum ya je a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To dan rufe mana daga ƙarshe da cewa dukkanmu za mu iya aiki mai yawa. Muna kallon kanmu a tsokakken da'ira ne kawai. Al'umma ne ba kanmu ba. Kamar yadda damuwanka kanka ne, baka zama abin da ake so ba, baka zama khalifan ba. Kai dai ka zo ka ci arziki, za ka tafi, kuma za a tambaye ka son malatu alun na yau mai zinanin nai. Amma khalifan shine wanda himmansa da aikinsa shine al'umma. Ko a gurin falasifa suna cewa idan ka roki Allah ya baka nasara da yawa, sai ya tara maka matsaloli da yawa. Saboda in ka solving wannan matsalolin sai ka zama mai nasara. Ba wai haka kawai ne rana ɗaya za ka ganka ka zama mai nasara, ka shiga ka yi ta addu'o'i shi kenan ka fito. A'a, shi matsaloli za a tara maka. In ka roƙi Allah ya baka farin jini, ya baka soyuwan a gurin mutane, sai Allah ya ta turo maka mutane, ya ta turo maka mabukata.
Ya ga ya za ka yi mu'amala da su. Idan ka kyautata musu, ka mu'amalance su, ka taimake su, ka shikenan sai ka zamanto mahbuban, ka samu soyuwa a gurin mutane. Saboda haka aiki ne ke gaban da ka yi aiki da baka yi aiki ba, da ka tafi lokacin zai tafi. Kawai ka yi forgive, ka sallama kawai. Da ka yi aiki da baka yi ba, lokacin ka zai tafi kuma za a tambaye ka. La tazalu qadama abdin ala sirati ko yawmal qiyamati ba ala sirati ba, la yazalu qadama ko la tazalu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in. Ko mutum ba zai gushe baran kiyama na tsaye sai ya amsa tambayoyi guda huɗu. An umrihi fima afnahu, rayuwan shi ya kai da rayuwa. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, a ina ya samu dukiyar shi kuma a me ya ciyar da dukiyar. Faraganka a me ka tafiyar da shi, dole sai ka amsa waɗannan. Bara a barka kawai ka zo arzikin duniyan Allah, ka ci arzikin Allah, Allah ya ɗaura maka aiki ba ka yi aikin ba kuma ka je gurin Allah ghafurun rahimun. Amma Allah yana da manufa cikin komai, yana da manufa cikin halittanka. Yi aiki sosai, mu nemi tawfiki daga Allah. Kuma ma bayan aiki akwai wani abu sunan shi tawfiq. Kalman tawfiq da wannan ma'aunin a guri ɗaya ya zo a Ƙur'ani, shine wa ma tawfiqi illa billah. Duk Ƙur'ani babu kalman tawfiq haka, sai dai ta wani ma'aunin, yuwaffiqillahu haka kuma makamantansu. Amma tawfiq kawai a gurin Allah ake samu. To in kai aiki ka nemi tawfiqi daga gurin Allah. In Allah ya waffaka aikin, shikenan sai ka ga ɗan ƙarami ne amma kuma a gurin Allah babba ne. Allah Ubangiji ya karɓa. To dukanmu mu yi iya ƙoƙarin mutum ya mayar da tunaninsa ya fi ƙarfin abin da alam ɗin da yake ciki na jikin shi, ya girmama tunanin shi sosai sosai. Mutum ya cire kanshi ma daga cikin wai sahun ma yara, wai shekarun ka kaɗan. Ya kamata tunanin ka ya fi shekarun ka yawa. Mutum ya sa wani medical yana gani, yana ganin abubuwa bi ainil haqa'iq, ba da irin auham na samartaka da kuruciya da sauransu ba. Ga shehunanmu Shek Dakta, yanzu wannan markas ɗin me ya ɗazu muke tattauna, ina ce yanzu wannan markas ɗin muna buƙatan nan dai wasu al'umma ne ake cikinsu, hadaransu da yanayinsu da komansu, amma aka zo aka halicci saboda ‘ya'ya da ‘yan uwa Hausawa wanda suke zuwa, waɗanda abubuwan da ya shafi hadaransu da al'adunsu da sakafansu ya bambanta da na nan, sai wannan markaz bayan an karantar za a gina mutum a irin wato karantarwa da adat da adab wanda ya shafi wajenmu. Kaga wannan aiki ne mai girma, kuma muna shan wahala sosai. Mun san yadda duka da al'alamin islami yake ciki, amma Najeriya, Najeriya, Najeriya abun tausayi ne, abun tausayi ne ƙasanmu. Muna da matsaloli, matsalolin ƙasanmu yana da yawa, kuma matsalolin nan tana girma da mururul ayyam, yakburu shay'an fa shay'an. Matsalolin addini, matsalolin ƙabilanci, matsalolin abubuwa gashi nan. Yanzu ku duba fitintunun da aka kunno na batun wai Hausawa da Fulani wai wasu al'umma ne daban-daban. Abu ne da ake ganin shi a ƙaramin abu, amma babban abu ne. In ba a samu masu hankali sun shiga sun shawo kan hankalin mutane ba, abu ne wanda ana maka maganan nan da shekara 50. Duk mai hankali baya kallon yanzu, ba yanzu yake kalla ba. Na'am, yana amfani da yanzu saboda shi ne damansa, amma kuma Yakan cilla ganin shi ne ya hangi shekara 50 nan gaba, meye natijan da yanzu zai haifar. To gaskiya yanzu mu yana akasa cewa nan gaba da akwai damuwa. Kuma shi sunnan Allah baya canjawa. Babu yanda za a yi, Allah yana da ikon ka shuka masara ya fito maka da shukan kuɗi, amma ba zai yiwu ba haka. Masaran da ka shuka shi ne fito. In ka shuka shi ma baka saka masa taki ba, yanda ka yi dai haka za a yi maka. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu fuskanci Allah Tabaraka wa Ta'ala sauran kwanakin da ai ɗan rage mana, mu yi aiki, kuma mu nemi Allah Ubangiji ya karɓa aikin mu. Yi kwaikwayo da waɗannan manya-manyan malaman da waɗanda alhamdulillah suka ba da lokacinsu. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. To waɗannan bayan Allah gaskiya suna ciki. Na buɗe ido na gani dai ina cikin waɗannan, na kalle ga su Dr. Sale, ga irin su Sheikh, ga su Maulana Prof, ga su Dr. Bashir Sheikh Tahir, ga in na ga a cikin waɗannan muke, sai in ce to dai ko babu komai in aka zo buɗe ƙofa ko da ribibi damu bayan su in an buɗe musu ƙofa, dan ba za su ce ba su san da mu ba. Allah ya ƙara mana son annabi, Allah ya yarda da mu yardan da babu shi a bayansa, ya ɗaukaka mu ɗaukakan da babu kaskanci a bayansa, Allah ya azurta mu arzikin da babu talauci a bayansa, Allah ya haska zuciyarmu da hasken imani da ma'arifa, Allah ya dube mu da duban rahmansa da jin kansa ya ce ya ji kanmu, ya dube mu da duban rahmansa da jin kansa ya ce ya gafarta mana. Allah Ubangiji ba dan halinmu ba, dan Annabi Muhammad, dan Annabi Muhammad, Allah dan Annabi Muhammad, mu gajiyayyu ne, kai ne mai ƙarfi, ka karfafe mu. Mu talakawa ne, kai ne mawadaci, ka wadata mu. Mu mabukata ne, kai ne wadatacce, Allah ka azurta mu dan Annabi Muhammad. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله. أكثرت الكلام.
لا أبدا.
Na yi ta maganganu.
أبدا أبدا أبدا.
Ni dai na yi ta kasan. Assalamu alaikum. Ai Sheikh zai yi magana.
Na'am.
Allah ya yi
To, حقا يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. لك الحمد يا ذا الجود والعلا، تباركت تؤتي من تشاء وتمنع. Sheikh, muna matuƙar godiya da wa'innan gwalagwalan ni'ima, nasiha da ba mu san yadda za mu yi maka godiya ba a kansu. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Ɗan Sheikh yana jawo hankalinmu ne zuwa ga tahammul mas'uliyya fardiyya. Kowa ya san menene ya kawo shi ƙasar nan, menene ya ɗaukan wa kansa zai yi. Kuma tunda ka san me za ka yi, to ka tabbatar da cewa wannan mas'uliyar likulli tashrifin taklif. In ka ɗauka, to fa cimma manufa baya zuwa da sauƙi. Laulal mashaqqatu sada nasu kulluhum, ko aljudu yufqiru wal iqdamu qattalu. Saboda haka dole sai an wahala, an yi zufa, sa'annan za a iya cimma manufa. To, ta'liq ba nawa ba ne, zan bar wa Dr. Salih ya yi ta'liqi saboda ba irin muke yi wa Maulana ta'liqi ba mun.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Maulana Sheikh Junaid, mun gode, Allah ya saka da alheri da wannan faɗakarwa wanda yake shine ya kamata dama ya zamo a bajadiyan kowane ɗalibin ilimi, a haska masa abin da ya kamata, kuma kun haska mana, Allah ya saka muku da alheri.
Maulana Bilharf cewa yake kowane ɗan adam ya kamata ya tsaya ya gabatar da aikin da ya wajaba a kansa, aikin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗaura masa. Allah bai kawo mu duniyan nan kowa saboda ya zo ya rayu don kansa saboda kanshi shi ɗaya ba. Allah ya kawo ka ne cikin jama'a, cikin al'umma, saboda ka ba da gudunmuwanka wurin ɗaukakan ku gaba ɗaya. Da haka rayuwa a matsayin mutum shi karan kanshi shi ɗaya kawai kansa ya sani, ya za a yi ya ci, ya za a yi ya samu, ya za a yi ya isa. To wannan yana nuna cewa kamar ya kauce ma manufa da Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicce mu a kai don mu zo mu yi. Inda ya so haka sai ya halicce ka kai ɗaya a duniya, ka haƙƙaƙa kulla hadhihi ragaba yawa waɗanda za su taimaka mishi wurin isa zuwa ga wannan manufa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya karrama shi da zuwan wahayi, a inda ɗan tunanin ɗan adam ne kawai normal, wahayin farko ne zai zo ya ce mishi ka kaɗaita Allah, ka bauta min, ka yi kaza, ka yi kaza. A'a, Allah ce masa ya iqra, saboda karatu kullum yana saklin mawahib, yana sa kana gane wani abu wanda kake buƙatar shi wurin cimma muhimmanka. To a cikin wannan umarnin yin karatun ma, Ubangiji bai manta da sanya ka akan hanya ba na ka isar da saƙo. Ubangiji ya ce ya isa ya ce maka iqra bismillahi, iqra bismil qahhar, bismir Rahman, bismil jabbar. A'a, sai ce iqra bismi rabbik, yani yana mayar da kai zuwa ga kanka, ka yi tunani kai ɗin nan tukun, tantalik min nafsik. Bismi rabbik, ni tunani, to ni ne kaina. Wannan tunanin da kanka kai waye, to bila shak zai taimaka maka wurin ada'in muhimmar da ke tattare da kai. Ɗan adam yana da wasu qualities da Ubangiji ya halicce shi da su, amma an fa bai harraka su ba, za su zama masa ab'a ne, bai ma san su ba, zai kasa ci gaba. Sheikh Abul Abbas Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu yana cewa ɗan adam yana da himma, yana da wani abu da Ubangiji ya kammala masa, inda buƙatarsa tana surayya sai ya je zai iya zuwa ya ɗauko ya sauko da shi. In buƙatar na ana nufin kowane irin buƙata, kamar yanzu kai idan kana buƙatar ka sai wani abu aka fita ka je supermarket ka kawo, to haka za kana da ƙudura da za ka je surayya ka je ka ɗauko buƙatar ka sauko da shi ƙasa ka. To don haka ɗan adam yana buƙatar ya san kanshi da ƙudurat ɗin da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya baka. Wallahi ba abin da Ubangiji ya nema daga gare ka wanda bai baka asbab wanda za su kai ka zuwa ga wannan abin ba. Kuma sunnan Allah Subhanahu wa ta'ala na asali, sunnar Allah ita ce ya ka bi wannan hanyoyin zuwa isa zuwa ga ragaba, zuwa ga abin da yake so. In ka tsaya kawai, suna cewa rashin ladabi ne ma. Sahih, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yana yin ma bayansa abin da ya so, kamar yadda su Maulana suka yi ishara cewa in ya ji dama sai ka shuka shinkafa ka samu kuɗi, ya taho maka da daloli ma ba naira ba Maulana. To amma ba haka ba ne, ba haka ne sunnan ba, amma Allah na yi. Akwai bayan Allah da Allah Subhanahu wa ta'ala yake ɗaukan su min aqsa shimal ya kai su aqsal yamin, ba tare da juhud ɗinsu ba, amma kaɗan ne. Kuma ba wanda Ubangiji ce mai kai zan maka jira. Zaman jira ka ce kai ma sai an yi maka irin yadda aka yi masu Fudail bin Iyad, wanda ga sunan Mutane ne wanda ake matu Abdullahi ibn Mubarak, mutane ne wanda ake jin tsoron su irin 'yan daba na ƙarshe, suna 'yan fashi da sauransu. Amma lokaci kaɗan Ubangiji ya canza mutum ya zamo wani abu na daban a ƙarshen hannun dama. Wannan kaɗan ne a cikin al'umma. Kuma in ka ce malamai suna cewa, malaman suluki suna, malaman tarbiyya suna cewa, ka ce kai ma za ka jira sai an yi maka, rashin kunya ne da rashin girmama Allah da ya ce maka ga binan, ka ce a ni ina ne ina jira. A'a, ma'ana kai ma za ka zaɓan ma kanka kenan. To don haka ba mu da wata hanya illa Ubangiji da ya hore mana wannan dama a wannan gari na neman ilimi. Wallahi kuma akwai. Ba mu da wata dama, ba mu da wani uzuri illa mu mai da hankali mu nemi wannan ilimin, mu kuma haɗa shi da neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiƙi, kamar yadda shehi ya jawo hankalinmu, domin tawfiƙin shi ne akan wata muhimma da kaɗan ne daga cikin al'umma suka mai da hankalinsu a kai, wanda ku kun Allah ya sa kuna ciki. Wannan muhimma kuwa ita ce muhimman kare sunnar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuka yi ishara, kuma hakan ne Maulana, al'umma duk mutumin da yake kallon gabansa kawai, to gaskiya yana da kuskure. Ka kalli gaba, gaba, gaban ma mai nisa, yaya al'umma za ta kasance. Takhayyalu cewa da shekaru 50 ne aka samu zahira na ƙur'aniyun a Najeriya kuma take da alaman karɓuwa wurin mutane kamar yanzu, da yanzu ya za mu zama? Ai da abun ba kyau. To Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya ƙarfafe ku, kuka fito kuka tsaya a wannan wuri, duk da ƙarancin mutanen da suka fito, saboda su ma an faɗa an lalata mana fitra ne. An lalata mana fitra ne, amma akramakumullahu, a cikin abubuwan da suka shafi hadisin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, babu al'umman da suka yi ma wannan ɓangare hidima kama ahlul tazkiyati. To a ce ana samun karɓuwa saboda kawai mu an samar da wasu mutane sun zo sun ce su ne masu hadisi a zahiri, kuma sun ci mutuncinmu, muna ganin cewa idan an taɓa hadisin nan kamar su aka taɓa, kamar su aka taɓa nawa. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ne aka taɓa, addinin ka ne aka taɓa, kai ake ma barazana. Aslan ma bai kamata tun farko wai dan mutum ya ci mutuncinka ka ji daɗin wani mummuna abu ya faɗa mishi ba. Ai kai saƙon addini kake yi, saƙon Allah kake isarwa, ba ruwanka da personal interest ɗinka. An zage ka, shehunan mu cewa suke ku kashe mu, ku dake mu, ku yi kaza, mu dai ku ƙyale mu mu isar da saƙo. Wa ala ra'asihim sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, jini aka zubar masa, jini fa ba na annabi ba fa ordinary jini ba fa, jini aka zubar masa. Amma addu'arsa, a'a, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Tausayin waɗanda suka yi wannan abin yake ji. To mu kuma yanzu wannan tausayin ya kamata mu ji har da waɗanda suke zagin mu, suke cin mutuncin mu, saboda mu ƙaddara da sun san wannan alheri da ba su yi haka ba. To mu ƙaddara mu je a haka. Don haka bai kamata kuma a ce a'a wai wanda zai zo ya zage su, ko da zagin nan nasu zai taɓi wani ginshiƙi mai girma a cikin ginshiƙin da muke da shi, shine sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ja baki mu shiru, mu ce a ƙyale su da su yake yi, ai ya gama da wannan, ya gama da wannan, ya gama da wannan. Wa kai me zai ki saura? A wallahi ba wani bambanci. So da haka dole ne mu tsaya da kyau a wannan janibin, mu karantar da mutane Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wallahi asali ne a cikin wannan addinin. A'a, yo, akwai wani, ina faɗi, wai akwai wani tunani da ɗan adam yake yin cewa rayuwar Annabi ba tarjama ne na abin da Alƙur'ani yake ya ce a yi ba?
Akwai wani tunani, akwai wani shubha, akwai wani tuhuma ne, yani in fito da magana, akwai wata tuhuma ne a cikin rayuwar Annabi da har zai sa mu ce a'a, saƙonka ya ishe mu? Mu ne fa iyayenmu da suka gabata, Allah ya saka musu da alkhairi, suka tsaya suka yi faɗa da mutanen da suke cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallama saƙo ne ya kawo kawai, halas ya kawo saƙo, mun cire saƙon kaza kaza, ko ba haka ba? Suka tsaya suka yi yaƙi da wannan abin har sai da suka kai fikiran ƙasa. Yanzu in ba an faɗa ma jil ɗin nan ba, an ce ai su wane sun ce kaza kaza kaza, ta mutu. Ba zai maimaitu ba, ta mutu. Sannan sai mu mu zo wa nahnu nusaffiqu, kuma muna tare da wani saboda kawai ya fake da yana irin falsafan na wanda yake ba na addinin musulunci ba, maƙiyin maƙiyina abokina ne. Ina ta ina haka? To don haka Maulana muna shajja'a ku akan wannan Masar ɗin na kiyaye sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, tanfuna anhu tahrif. Wa Allah ya saka muku da alkhairi, kuma insha Allah kulluna ma'akum, wa duk inda muka samu dama za mu gaya ma mutane cewa wallahi babu addini. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Sabab nuzul ɗin wannan aya fa Maulana, sabab nuzul ɗin abin da ya faru shine wasu mutane sun samu saɓani da ɗaya daga cikin ammimomin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu hukunci, da ya yi hukuncin, hukuncin shi ba wani nassi a Ƙur'ani da ya bayyana hukuncin nan. Annabi ya tsara musu hukunci, sai wa'yancan suka ce a'a, dan ɗan ammin ka ne. Idan ka duba Ƙur'ani gaba ɗaya, ka duba saɓanin da ya shiga tsakaninsu ɗin, babu wani nassi da zaka ce Annabi ya koma zuwa Ƙur'ani ya ɗauko. A'a, fi ma shajara bainahum yayi hukuncin ne bina'an akan hujjoji da aka gabatar da suka bayyana a gaban shi ya hukunci. Ma'ana ba nassin Ƙur'ani ba ne. Wa'yancan da suka ji cewa a zuciyarsu a saboda ai ɗan ammin ka ne, su ne fa Allah ya saukar musu da wannan ta'kidat ɗin, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara. To ina zaka sa irin wannan? Ma'ana hukuncin gashi ma hakamu bainahum, ba ma yuhakkimuka ba, ma yuhakkimul Qur'ana ba ne ba, yuhakkimuka ne. So dan haka ba mu da wani uzuri idan muka bar wannan fikirar ta ci gaba har sai tasiri a shekarun gaba. Ina da yaƙinin cewa tasirin ta yanzu ba shine abu hatsari ba, hatsari a gaba. Idan muka bar ta ta ci gaba, to babu shakka janaina ala al'ummati wa janaina ala dinina wa janaina ala anfusina bil akhirah. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafe ku, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan ziyara mun ji daɗi matuƙa matuƙa, kuma muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku ladan wannan ziyara, kuma muna roƙonsa ya karrara mana wannan ni'ima, ya karrara mana wannan ni'ima. Jazakumullah Maulana, jazakumullahu khairan. Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah. Maulana sa. Shukran.
Dr. Salih, muna godiya, jazakumullahu khairan ala hadha at-ta'liq al-qayyim. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba da lada. Za mu ba wa 'yan uwa, nazaran li diqi waqti Sheikh, za mu ba da ɗan minti 10 zuwa 15, 'yan uwa idan akwai wanda ke da wani abu sai ya bayani, Sheikh na nan insha Allah ta'ala. Tafaddalu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni ba wani abin da zan ce. Malamanmu sun buɗe ƙofan, sun shiga, sun yi komai kuma sun rufe.
To ba wani gurin da za mu shiga mu ce wani abu, sai dai godiya da za mu jaddada ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma da ni'iman da Allah ya mana na ba mu wannan babban malamin, Malam Junaidu, da wannan ziyara da ya kawo mana a wannan markas mai girma mai albarka. Allah ya saka masa da alkhairi. Ubangiji Allah ya saka masa da gidan aljanna, kuma saka abubuwan da yake yi cikin mizan hasanatu tare da mu baki ɗaya. Ɗazu a cikin ɗan hiwar ɗin da muka fara kafin wa'insu afrad su zo, mun ɗan fara tattauna da shi shehi a dangane da abin da ni nake gani rashin wato samun masu da'awa da karantarwa da muke da ƙarancin su, ma a cewa lalle muna da wanda suke da ahaliyan haka ɗin daga wannan jami'a namu, jami'a wanda ta tattara komai da komai, ita ce Jami'atul Azhar. To na nemi Maulana Imam Junaidu ya ɗan shajja'a mu ko kaɗan akan ya za mu yi tajdidin wannan fikiran da wa'insu su suke gani. Wannan na faɗe ta ne bayan tattaunawa da wa'insu daban-daban da muka yi, har suke ganin cewa kamar ba aikinsu ba ne, wa'insu suke gani irin wannan aiki ne na wa'insu, wa'insu kuma fikiransu ma suna ganin kamar suna dangana abin zuwa ga rashin wayewa, wa'insu kuma suna dangana abin mutum ba zai yi abin ba sai ya tsaya akan wani diga-digansa na kuɗi. Sai ana ganin kamar cewa duk abin da za ka yi ka faɗi, in ba kana da kuɗaɗe a hannunka ba ne, to al'umma ba za su fuskanto su karɓi abin da kake faɗi ba. Ni kuma sai ina ganin cewa wa'insu ɓangarorin ba da haka suke dogaro suke ta yaɗa abubuwan da suke yaɗawa ba, kamar wannan fikira ɗin da ita ma aka kawo yanzu na fikira na Qur'aniyun, ita ma wata fikira ce wanda take tana buƙatan ba a bar masu maulana kaɗai a ce su za su dinga yaƙi da abin ba, tana buƙatan ɓangarori daban-daban da duk wanda yake da wani makami da zai iya yaƙanta a ko ina ma yake, to ya kamata ya sa hannu. Kuma gaskiya muna da waɗanda za su ce wani abu, amma damuwanmu shine kaman mu ba mu cancanta ba, ko kuma wannan abin rashin wayewa ne, kamar yadda shi ya ce kwanaki ɗazu kai yake cewa mu muna ganin wa'insu suna ganin cewa kuma ilimin mu bai kai mu buɗe baki mu yi maganan ba. To duk wa'innan dai fikira ce wanda ni a iya tunanina ina ga kaman lokacin sa ya ƙure, inda dama ko da na minti 2 ne ko 3 ya kamata. Maulana su ne suke rayuwa a jauyin Najeriya ɗin, su kuma za su gaya mana cewa mun kai ko mun isa, ya kamata mu yi, ya kamata mu ce wani abu ɗin, duk da cewa an samu wani suna cewa, amma dai yawan ya yi ƙaranci a yawan da muke da shi. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Wannan shine abin da na nema daman ɗazu wajen malam, sai kuma lokaci ya
To bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Har ga Allah wannan ga malamanmu suna nan, kuma ina ga malam ya kawo wannan batu ne a babin shawari da ya kamata ‘yan uwa mu ba ma junanmu duka gaba ɗaya. To gaskiya asali a kowane aiki da ya shafi da'awa izini ne, izinin Allah da izinin manzon Allah, sai kuma izinin shehunanmu, malamanmu. Izinin Allah da izinin annabi shine ka samu karatu. Idan ka samu abin da zaka isar, to ka riga ka samu wannan izinin. Sai kuma izini da zaka samu daga gurin wanda shi ijaza ne daga gurin magabatanka akan cewa eh, wane natsuwansa ya kai ya zamanto mai kiran mutane zuwa ga shiriya. To har ga Allah, a cikin abin da na fahimta, lokaci baya da tsawon da za mu ce sai mun gama kaza mu je mu yi kaza mu yi kaza. A cikin wani lokaci ake yin wani, a cikin wani abu ake yin wani abu, a cikin wani abu ake yin wani abu. Ba da a jira ka har ka ce yanzu zan je nan sai na gama da nan hanya, sai na dawo na kama wannan hanya, sai na dawo. Rayuwa gajeruwa ce sosai sosai.
Kana cikin aiki, za ka na wani aiki. Kowa da irin baiwan da Allah ya mishi. Duk da akwai bambanci, ɗazu muka tattauna da shi, tsakanin malami kitik da kuma mai wa'azi, akwai bambanci. Shi malami kitik su ne suke durƙushe, suke ciro ilimomi, suke warware matsaloli, suke rubuta littattafai, ba su ma da lokacin cuɗanya da mutane saboda su kiyaye ma al'umma wannan addini. Akwai kuma masu wa'azi masu magana da amawa gama gari, wanda amawan nan su ne galib, su ne aksariya, su ne aglabiya. To gaskiya duk mai ilimi yana cikin maham ɗinsa da'awa, shine ma mafi girman maham ɗinsa, ya yi da'awa zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Da'awan nan kuma karantarwa ma da'awa ne. Ilmantarwa, ka ilmantar da mutane, ka haddatar, shi ma da'awa ne. Sannan kuma ka yi magana, ka isar da saƙon Allah, shi ma da'awa ne. Yana dai buƙatar tsarkake niyya da kyakkyawan fuskanta, husnul tawajjuhi ilallahi tabaraka wa ta'ala, da kuma samun izini daga wurin magabata. Kuma abu mai sauƙi mukan mayar da shi mai wahala. Abu wanda yana da sauƙi za mu iya yi, amma sai mu ga abun sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Duk fikiran da ya ɗarsana a zuciyanka mai kyau, daga ran da fikiran ya ɗarsana ka kafa mata tubali kawai. Kar ka ce sai na samu kaza, sai na yi kaza, sai na zama kaza. A'a, ba za ka yi ba in kana da irin wannan tunanin. Da dai wato zai ja maka taswif, zai ja maka rashin yiwuwan abu. Kana jin wani abu na hikima ko na tunani ko na wani abu kawai, kafa tubalin lokacin kawai, ci gaba da yi, wa iza azamta fatawakkal ala Allah. To waɗanda Allah ya ba su hikima na isarwa, su yi ƙoƙari su kyautata niyya da kyautatan fuskantar Allah, abin da Allah ya ba su suna isar da shi wa mutane. Muna zamanin media wanda in ka yi magana a ɗaki, mutane miliyoyi za su ga wannan magana. Yanzu mu duba irin zamanin su Mutawalli Sha'arawi. Gashi na zamanin ba mai nisa ba ne, amma dai in ka lura da shekarun yadda aka yi tasjil ɗin abubuwansu, abu ne wanda gaskiya har ƙarshen duniya ba zai gushe ba ana amfana da waɗannan abubuwan. To shi yana daga cikin albarkan da'awa da murya, ka karantar da mutane. Abu ne wanda yana ɗaurewa in dai Allah ya karɓi wannan aikin. Duk wanda ya ji karatu ka ambaci sunan Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, kana da lada. Duk wanda ya shiryu dalilinka, kana da lada da sauransu. Saboda haka kamar yadda malam ya faɗa, ina kiran mu gaba ɗaya, ni ma ina cikin ku, wanda Allah ya sa yake da abin da zai karantar da mutane kuma tare da izini. Misali kuna tare da ga Sheikh Dr. Salih Kaura, kai ɗalibinsa ne, ce to ina son kana da wani abu na da kake so ka isar, to ka iya zuwa ka nemi irshadi. Ana ina neman irshadi. Ko shi ma da kansa in ya ga kana da himman da za ka iya, zai ce ka yi magana akan kaza, ka isar da saƙo kaza. Wannan shine irshadu ustazin ko ala la tanalu ilma illa bi sittatin samun biha an majmu'iha bi bayani zaka'un wa hirsun. Duk da ba akan da'awa bane, ana magana ne akan shi karatu, to amma shi ma da'awan duka in kana da malami duka a cikin karatun ne shi. Saboda haka duk wanda yake da wani abin da zai iya isarwa ya isar, kuma da kyakkyawan niyya. Allah ya karɓa mana. To jawabin yayi?
Jazakumullah khairan shekhana. Ina so na ɗan ƙara ne kaɗan kan maganan malam, shine wato da'iman fadila tana kasancewa ne tsakanin razilatain. Kasancewanka kana da abin da za ka faɗa, sai ta takasar ka je kai da'awa, ka karantar ko ka sada wannan baiwar da Allah ya baka, wannan bayi da kyau.
Amma kuma kada mu mance fa, fi janibil akhar muna ganin mutanen da ba su da mustawar da karatun ma bai ishe su ba, saboda wani riya'un khafi, shahwa khafiyya na neman shuhura, kaga kamar yadda malamai suke faɗa, tazabbabu qabla an yatahasramu, bai kai ba, saboda shi ma yana neman ya shahara, kaga ya je sai kaga ya ɓata abu fiye da da bai magana ba da ya fi. Saboda haka maganar da malam yake yi da kiran da akramakallah yake yi, suna magana ne na wanda ya cika shurut ɗin da'awa. Ba lallai kamar yadda malam ya faɗa sai ka zama shekul islam ba za ka iya da'awa, amma fi waqti nafsihi abinda za ka je ka faɗa wa mutane, ka kasance kana da diraya tamma akan wannan abun, saboda kada ka je ka ɓata inda ka je gyara. Wa shakarallahu lakum. Akwai mai magana? Maulana. Sheikhana. To mashayikh. Kada mu gajiyar da malam, muna gani a nan damu da sa'aya. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Maulana.